A gabatar, ina amfani da wannan dama in yi wa Malam Ahmad addu'a ta musamman da kuma fatan dacewa duniyarsa da lahiransa da albarka cikin rayuwarsa da zuriyarsa da ayyukansa. Ko shakka babu, kun yi sa'an malami, kuma ina kyautata zaton malam ma ya yi sa'an ɗalibai. Wasu wani lokaci sai a yi sa'an malami, ɗaliban kuma sai su zama abin da Tibi ke cewa gura kan yi. To amma wai Hausawa suka ce juma'ar da za ta yi kyau, haka dai suka ce, amma mu duk juma'a mai kyau ce. Amma ko shakka babu, ina alfahari da Malam Ahmad da wannan makaranta ta Khalid ibn al-Walid. Akwai wasu mutane biyu a cikin garin Mina wanda ni sun zame min abin alfahari. A duk sanda zan ambace su, wallahi sai dai in ambace alkhairi. Da Malam Abdullahi Al'arab da kuma Husainin shi takwaransa Malam Ahmad Tijjani. Shi yasa makarantun ma suka zama tagwaye. Duk da sunan makaranta mace ce, ba zan ce Hassana da Husaina ba, a'a, Hassan da Husaini, wanda akwai kyakkyawan haɗin kai da fahimtar juna da taimakekeniya wajen yada alkhairi da da'awa. Kuma ina roƙonku a dukkan sallolinku, kar ku manta da Malam Ahmad a cikin addu'o'inku na alkhairi. Malam Ahmad ya so muku dukkan wani alkhairi. Inda akwai abin da ya fi wannan abin da yake a kai a yanzu, wallahi ina da yaƙinin shi zai baku. To ina fatan za ku shiga cikin sahun bayi da Ubangiji ya yabe su da cewa alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, sai ce ula'ika alladhina hadahumullah wa ula'ika hum ulul albab. So muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu wannan zama namu albarka. A abubuwan da za mu tattauna, insha Allahu ta'ala, za mu tattauna game da wai menene ma takaba, saboda rashin sanin menene takaba ya taimaka wajen sa wasu mata rudani da karya dokoki a bisa rashin sani. Sannan za mu yi magana akan hukuncin takaba, za mu yi magana akan hikimar takaba, za mu yi magana akan waye takaba ya zama wajibi a kansa ya yi, idan bai yi ba yana da zunubi. Sannan za mu yi magana akan sharuɗan takaba, sannan za mu yi magana akan tsawon lokacin da ake yin takaba, sannan za mu yi magana akan abubuwan da suka lazamci mace mai takaba, sannan za mu yi magana dangane da wasu wato masail, maganganun wasu malamai ne akan takaba wanda aka jona shi saboda mahimmancinsa, wanda ya shafi camfe-camfe da al'adu da wasu abubuwa wanda ma anzalallahu biha min sultan, mata suka ara suka yafa. Kamar yadda Malam Ahmad ɗazun a cikin jawabinsa ya ce, sai ga wata tsohuwa wadda ita a gefen rayuwa take, a gefen addini take, wai ita ce mai ba da shawara, ita ce mai cewa ga yadda za a yi, tare da cewa fa shi takaban nan hukunci ne na shari'a.
Hukunci na shari'a ko ba wanda zai yi magana a kansa sai wanda ike da alaƙa da shari'a. Ya ku mata, kamar doka sani, dukkan wani mai rai mamaci ne. Yanzu ne naka, daga nan zuwa a tashi gaibu ne. Shi sa duka gamu mun zo mun taru a nan, watakila ya zama halartar muhadarar ki ta ƙarshe kenan, watakila ya zama ni da na zo nake gabatar da wannan muhadara a yanzu ya zamanto muhadara ta ƙarshe kenan. Wani abu ne a ɓoye a ilimin Allah subhanahu wa ta'ala. To kamar yadda muka sani, saboda girman haƙƙin miji, ina so ki buɗe kunnen ki ji wannan magana. Saboda girman haƙƙin miji, Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta a yi masa takaba idan ya rasu. Wadda wani abin mamaki, a zamanin jahiliya mata sun kasance suna yi wa mazajensu takaba shekara ɗaya cur. Shekara ɗaya za ta zauna ta yi wa mai gidanta takaba. Allahu akbar. Sai ga musulunci ya zo ya tabbatar da takabar, da kuma ya tabbatar da takabar sai ya sauƙaƙa tsawon lokacin yin takabar. Nasu shekara ɗaya, na musulunci kuma wata 4 da kwana 10. Wadda wannan rahama ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam addini ne na rahama, addini ne na tausayi. Shi yasa ko ibada kike yi, ko wani wuridi kika ga ba kai ba gindi, ko wani aiki wanda ike mai wahala da wahalarwa, wallahi in kika rantse da Allah ba za ki kafara ba, ba addinin Annabi Muhammadu ba ne. Saboda addinin mu Annabi Muhammadu addini ne na sauƙaƙawa. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj fattaqullaha mastata'tum. Allah ya turo Annabi sallam domin ya sauƙaƙe wa al'umma dukkan wani takura da nauyi, saɓanin addinan da suka gabaci musulunci. Su addininsu an takura su, an matsanta musu. Mu kuwa alhamdulillah, yanzu kika ɗauki irin shari'ar Annabi Musa, fitsari in ya taɓa ka ba ruwa ake sawa a wanke ko a yayyafa ba, sai dai ka nemi dutse ka samu fatar jikinka ka dirje kamar yadda ake dirzan kuɓewa, gobe kya ƙara kenan. In ya taɓa riga ba yayyafa ruwa ake ko a wanke ba, sai dai a kawo wuƙa a yanke daidai gurin. To ke ko a wannan zamanin kin sayi wata atamfa ta fita kunya, a ce za a yanke a yi faci, aikin gaba kanta. To addini sai ya zo da sauƙi. A wannan zama, kamar yadda na faɗa, za mu tattauna ma meye idda. Kalmar idda ba Hausa ba ce, kalma ce ta Larabci wanda ike nufin lissafi, wanda ike nufin kirge. To amma yanzu mu za mu yi magana ne akan abin da ake kira a Larabci al-ihdad. Kalmar ihdad a Larabci yana nufin alimtina, shine hannuwa. Idan Balarabe ya faɗa a harshen shi na Larabcinsa ya ce al-ihdad, yana nufin shine hannuwa. Amma a Musulunci yana da ma'ana. Ma'anarsa a Musulunci shine alimtina'u an ashiya'in makhsusa fi zamanin makhsus. Ki hannu daga barin wasu ababe waɗanda waɗannan ababen keɓantattu ne, ba wai komai da komai ba.
Sannan wayannan ababen da zaki bari a wannan lokacin, a wani lokaci ne shi ma keɓantacce. In lokacin ya ƙare, to zaki koma ki ci gaba da normal rayuwarki. Ko mai ci wannan ko? To sai hukuncinsa. Idda wajibi ne akan mace. Malamai suna yawan gaya mana wajibi, muna yawan jin kalman wajibi, amma ba ma sanin asalin haƙiƙanin ma'anar wajibi. Idan an ce abu kaza wajibi, in an ce wajibi shine ki aikata umarni da aka baki a babin bin umarnin Allah da na ma'aiki. Idan kika yi wannan, to za a baki lada. Idan kuma kika karya dokar, an ce a tsaya kika zauna, an ce a yi shiru kika yi magana, an ce kar a ci kika ci, kuma kina sane, ba mantuwa kika yi ba, ba jahiltan abin kika yi ba, da gangan, to za a kwaɗa miki zunubi. Wannan shine wajibi. Kenan mace ta zauna ta yi abin nan takaba wajibi ne, dole ne. Kuma wannan zaman ba zaman banza kika yi ba, zama ce ta ibada wadda za a baki lada. Kina zaman takaba, ki ci, ki sha, ki yi bacci, ki yi magana, kila ki karanta Ƙur'ani, kila ma ki wasu aikace-aikace, sannan kuma ladan ki na tafiya saboda ke mai takaba ce. Ina fata kun fahimta. Domin Ubangiji Maɗaukakin Sarki shi ya faɗa da faɗinsa, ya ce wallazina yutawaffawna minkum, waɗanda suke rasuwa daga cikinku, wa yadharuna azwajan, su mutu su bar matansu na aure, yatarabbasna bi anfusihinna, za su zauna da kansu arba'ata ashhurin wa ashra, su zauna tsawon wata 4 da kwana 10. Kun ga wannan umarni ne daga Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan hadisin da Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito, maza Allah ya ce kar wata mace ta yi takaba ga wani mamaci sama da kwana 3. Insha Allah a karatunmu za mu ji akwai wanda ake wa takaba wanda ba miji ba, amma ya ake yin takaba kuma zuwa wani lokaci? To manzo Allah ya ce kada ta yi takaba sama da kwana 3 sai idan miji ne, wadda za ta zauna tsawon wata 4 da kwana 10. Amma takaba wadda mace za ta iya yi wa wanda ba miji ba, kamar mahaifi, kamar ɗa, kamar ƙanwa, kamar wata babban aminiya da aka shaƙu, wanda ake cewa in ka ga zara ka ga wata. To addinin Musulunci ya yadda mace za ta iya yin takaba kwana 3. Kwana 3. Daman me takaba? Shine mace ta hannu daga barin yin ado, ki ta zama da riga ɗaya kawai saboda alhini da baƙin ciki da zafin rabuwa. To idan mahaifi ne ko ɗa ko ɗan uwa, in har hakan zaki, to shari'a ta yarje miki, amma da sharaɗi kada ya wuce kwana 3. Saboda hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, maza Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk macen da ta yi imani da Allah da ranar tashin alkiyama, kada ta kuskura ta yi takaba sama da kwana 3 akan wanda ba miji ba, sai dai miji shine wanda za ta yi mai wata 4 da kwana 10. To me hikima na yin takaba?
Shari'a an gina ta ne a babin ibada da imani da sallamawa. Akwai abubuwan da ana iya hararo hikimar yi, akwai abubuwa da kawai tsantsan ibada ne, kai ma baka isa ka hararo hikimar ba. To rashin sanin hikiman ba zai cutar da kai ba. Yanzu misali, idan an zo alwala, za a ce a wanke gaba so uku, kuma wasu gaɓoɓi ne keɓantattu, wani guri a shafa, wani guri a kurkura, wani guri a yi kaza. Wannan tsantsan ibada ce. Ba za ki zo ki ce me hikimar, me sirrin. Akwai abubuwan da kuma za a iya hararo hikimar shari'a da ta sa doka iri kaza. Daga ciki akwai wannan takaba. Na farko, takaba bauta ce tsantsa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta hanyar idan kin yi, kin bi umarnin Allah kuma kin bi umarnin manzansa sallallahu alaihi wasallam. Sannan na biyu, nuna miki girman haɗarin da ke tattare da igiyar aure wanda ike wuyarki, da kuma nuna miki ɗaukakan matsayi da daraja da Allah ya ba aure. Sannan abu na uku, nuna miki girman haƙƙin miji da kuma tsare mutuncin danginsa. Saboda yanzu misali a ce yana mutuwa, kawai washe gari kawai sai a ga zaura sun zo sun fara miki layi. A kaddara ko da ya halatta, su dangin mijin da 'yan uwansa ya za su ji? Za su ji babu daɗi. Sannan abu na huɗu, yin takaba yana daɗaɗa ran dangin mamaci da kuma kula da wato abin da suke ji a cikin ransu. Sannan na biyar, an kulle dukkan wata ƙofa da mace za ta yi ƙoƙarin kwaɗayin yin wani aure nan take, ko kuma zaurawa su zo su fara yi mata assembly, musamman ma a ce yana da farsan shusa, yana da hannu da shuni, musamman a ce an bar mata kaya. Saboda kin san mazan yanzu, ko bazawara za su aura, to ba sa son su auri bazawara mai 'ya'ya. Eh, in ya zo nema zai tambaya, 'ya'yanki nawa? To mun yi auren, a ina za su zauna? A ina za su zauna? Saboda yadda rayuwa ta zama wani iri yanzu, subhanallah. Amma in kina da abin hannu wanda aka mutu aka bar miki, to da mutaraddiyatu wannan dihatu wa ma akala sabaku duk za su zo. Yawa, kowa da abin da ya kawo shi. Abu na gaba, shi takaba akan wane ne ya wajaba? Miji yana takaba idan matarsa ta rasu ko baya yi? Kamar yadda mace take yin takaba idan mai gidanta ya rasu. A abin da shari'a ta gindaya, shari'a ta wajabta yin takaba ne akan dukkan wata matar aure wanda aka tare da ita ko ba a tare da ita ba. Yanzu an ɗaura auren mace, yanzu ana shirin kai ta ɗaki, sai miji ya rasu. To yanzu ba za ta zo ta ce ita takaba bai hau kanta ba, ai bata riga ta tare ba, ya shafi ki. Sai dai an yi promoting ɗinki, ki takaba kuma ki amshi abin da aka bari. Mace 'yar gata, wallahi mata ba ku san gatan da addini ya yi muku ba. Duk waɗanda suke kururuwa da sunan wayewa, da sunan sun je Turai, Wallahi tallahi ba su karanta Musulunci ba ne. Babu wani addini da ya yi wa 'ya mace gata ta gabanta, ta bayanta, ta damanta, ta hagunta, ta samanta, ta ƙasanta, wallahi irin addinin Musulunci. Amma yau zaka ga wasu da sunan wayewa su fito suna faɗa da addini. To wannan takaba yana wajaba akan matar da aka tare da ita da ma wadda bata tare ba, ma'ana wanda an yi mu'amalar aure da ita ko wanda ba a yi mu'amalar aure da ita ba. Dan uwa Malam Ahmad ya haɗa min topic guda biyu, sai na ga kowanne mai cin gashin kansa ne, yana buƙatan a yi bayani sosai da sosai. Saboda yanzu a cikin mata akwai matar da za a sake ta fa saki na kome, ta ce wa mijin na tafi kenan, ko ya ce ya dawo da ita, ce ban dawo ba. Wata kuma tana cikin iddar kuma take ta'amali da zaurawa. To kin ga yanzu ke in ba a bayyana miki hukuncin addini ba, to ƙarshe sai a je lahira a sha kokara. Allah ya kare mu da kokaran lahira. Haka kuma wannan idda wajibi ne akan matan da aka sake ta saki na kome. Shi yasa abin da ya ja hankali na ma na nemi dama a daga wannan a raba topic din, saboda idan mun zo wancan bayanin za mu yi magana akan tadakhulul iddat, yadda idda suke shiga junansu. Ya sake ta saki ɗaya, tana gida, maybe ta yi jini ɗaya, ta yi jini biyu, amma ba ta yi na uku ba sai mai gida ya rasu. To yanzu automatic za ta zama mai takaba, saboda har yanzu ana ƙirga ta a matarsa. Inda ta ƙare iddar, to kuma wannan sai a koma gida a ci gabza. Ko ba za ki ci ban kika koma gidanku? Mata iyayenmu, ku ya kuri. Abin da ya sa nake irin wannan maganan, saboda na san ku ne farin sani. Babu wani turanci da anguli za ta yi a abatuwa wanda Sarkin Fawa bai san fasarar shi ba. Ina fata kun fahimta. Da haka kenan yanzu kin ga matar da take cikin saki na kome, to yanzu za ta tashi ne cancak daga iddan saki ta koma iddan rasuwa, wato shine takaba. Sannan wani abu mai mahimmanci, iddanta na takaba zai fara ne daga lokacin da ya rasu. Watakila kina wani gari ne, ya sake ki da wata ɗaya, kin tafi kin yi wata ɗaya bai dawo da ke ba, sai ya rasu, sai labarin mutuwarsa ya zo miki. To ba za ki ce daga lokacin da labarin ya zo daga lokacin kika fara takaba ba. A'a, kin fara takaba tun a baya, labarin ne bai zo miki ba. In ya zo miki ma watakila saura kwana ɗaya ko biyu, to shikenan kin gama idda, kin gama takaba, kawai sai ki karasa kwana 2, shikenan a je a yi rabon gado. Allah ka yafe mana. To sai sharuɗan takaba. Wannan takaba yana da sharuɗa. Na farko, dole ne wannan takaba yana tabbata ne a iddar mutuwa na haƙiƙa ko a hukunce. Misali, mijin da ya bata ya tafi wata ƙasa ko ya tafi wani gari biɗa, Zai dawo yau shiru, shekara 1, shekara 2, shekara 3, shekara 4, kai har abu dai ya gagara. Kuma ke matarsa ce, ba sakan ke yi ba. To a nan idan aka kai wa alkali, daga ran da aka kai wa alkali, alkali ya ɗebi wani adadin lokaci na cewa idan ya kai lokaci kaza, mutum dai irinsa yana da wuya ya rayu, ko tsarekunsa waɗanda suke rayuwa irin nashi da wuya a ce wannan yana raye. To shikenan, daga lokacin da ya tabbata, to daga lokacin sai ki fara takaba, shikenan ya tafi kenan. Ina fata kun fahimta. Abu na biyu, takaban nan ba wani ne zai yi ba sai matan marigayi. Wata ba za ta zo ta zauna a matsayin mai takaba ba. Lallai matar marigayi ita ce wadda za ta yi wannan takaba ɗin. Ina fata kun fahimta. Sannan abu na uku, sai ya zama na aure ne aure ingatacce. Kun san akwai aure ɓatacce, yau ba abin da ba a yi. Shi yasa wani lokaci kun gan kun nan, kun ga matan nan, malama ka ga matan nan, in dai bazawara ce, idan ba ka yi taka tsantsan ba, to sai ka je ka auri matar aure. Da yawan mata suna yin wayannan abubuwa, wani lokaci saboda san rai, wani lokaci saboda san duniya. A in kin gaji da shi, ai babu dole. Akwai hanyoyi da ake bi a rabu cikin mutunci, a rabu ba tare da wani ya ci hakkin wani ba. To idan an yi aure, aure ingatacce, ba daduransa ba ce, ba wai kawai zuwa ya yi kamar yadda yanzu matasanmu suke, in suka je Turai sai su haɗa kansu kawai su yi wa kansu aure. E, abokin wannan ya zama wakili, wancan ya zama waliyi, a faɗi sadaki. Yara yaranmu nan masu zuwa karatu waje ƙasashen Turai, wallahi wasunsu abin da suke kenan. Allah ya kare mu da tabewa. Da haka idan wayannan sharuɗa suka tabbata, to ya zama wajibi a kanki a matsayinki na matarsa ki masa takaba, takaba ta hau kanki. In kika kauce, to yanzu ke mai saban Allah ne subhanahu wa ta'ala. Abu na gaba, tsawon lokacin da mace za ta ɗauka na idda ɗin, bayani ya maimaitu, wata 4 ne da kwana 10 wanda ya wajaba ki yi wannan takaba ɗin, amma banda mai ciki, banda mai ciki. Mai ciki ko yanzu ya rasu, kafin a gama mai wanka ta haihu, ta gama takaba. Sai dai kawai a yi zaman alhini da addu'a da tausayi da jimami da baƙin ciki. Amma ko yanzu ya mutu, an kai shi an dawo sai ta haihu, ko ya mutu yau da kwana ɗaya ta haihu, ko ya mutu yau bayan wata ɗaya ta haihu, shikenan ta gama takabarta. Ina fata kun fahimta. Domin da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ce, wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Wato za ta yi wata 4 da kwana 10 tare da daransu. Ku fahimci wani abu a nan mai mahimmanci.
Dare yana da alaƙa da yini. Yanzu misali, an jima idan rana ta faɗi, daren yaushe ne? Yau ko na gobe? Na gobe ne, na gobe ne. Domin za ka ga ko a Alkur'ani, duk inda Allah zai kira dare da yini, sai ya kira wa dare, sannan ya kira yinin. Shi sa a nan da yawan masu suna suka fada wani tarko. Wasu dai alhamdulillah sun fita, wasu kuma har yanzu suna nan jiya yau. Wadda a shari'a ana suna kwana 7, amma da yawan mu za mu ga sunanmu kwana 8 ne. Saboda me? Lissafin da ku kuke yi shine kina lissafin ranan da kika haihu. Akwai bambanci tsakanin ƙididdigan yini da dare, kamar yadda Allah ya gaya mana, sakharaha alaihim, sai ya ce me? Saɓa layalin wa thamaniyata ayyam. Kun ga bambancin? In kina so ki gane, duk haihuwar da aka yi bayan alfajar ya keto, in dai alfajar ya keto, ko kuma ce duk haihuwar da aka yi bayan rana ta faɗi, to hukuncin gobe ne. Misali, yau muna Lahadi ko? To sai ta haihu a abin nan bayan magariba ko bayan isha'i ko ƙarfe 10 dare ko 12 dare. To yanzu in za ki yi lissafi, za ki ce Monday, Monday kika haihu, saboda daren na Monday ne. Monday, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi shine suna. Kun fahimta? Amma inda za ki haihu a cikin yini daga bayan bullowan alfijir, kin haihu da safe ne ko da hantsi ne ko da azahar ne ko da la'asar ne, amma dai rana bata faɗi ba, to sai ki yi lissafin ranan. Misali, ta haihu yanzu, to sai ta ce Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, shine zai zama suna. To haka da aka ce ta yi wata 4 da kwana 10, idan ta wayi gari a rana na 10, to iddanta ba zai ƙare ba sai ta haɗa kuma da daren gaba, daren 11. Washe garinsa ta kammala iddanta kenan. Ina fata kun fahimta. Malamai suka ce akwai wani ɓoyayyen hikima da aka ce mace ta yi zaman wata 4 da kwana 10, saboda a wannan watannin a lokacin ne halittan jinjiri da ke cikin mahaifa yake cika, kuma a lokacin ake busa masa rai. Idan kuma tana da ciki za a ga wannan, in ba ta da ciki za a ga wannan. Shi yasa ku lura da wani abu mai mahimmanci da yawan mata a nan ma sun fada. Jini biyu Allah ya ɗora hukunci a kai: haiba, nifasi. Jinin haiba jini ne normal jini da duk wata ya mace lafiyayya tana yin sa a ƙarshen kowane wata. Jinin nifasi kuma jini ne da yake zuwa a dalilin haihuwa. To jini da mace takan fitar dan tana da ciki baya zama nifasi sai in ciki ya kai wata 4. Shi sa inda za ta yi ɓari a wata 3 ko a wata 2, wannan wani abu ne da ke mahaifanki wanda mahaifa ta tofar. Tunda maza Allah ya ce ana tara halittar ɗayanku a cikin mahaifa kwana 40 yana digon mani.
In wani kwana 40 ya sake zagayo, ya juya ya koma gudan tsoka, a gudan jini. In wasu kwanakin suka sake zagayowa 40, ya juya ya koma gudan tsoka. A lokacin ya doshi wata 4, ya zama cikakke. Yadda kika san mata in za su yi cincin, yadda ake caccakuɗa fulawa, a sa mai, a duddoke shi, a yi waye, a yi waye, har ya zama ya shiga taitayinsa kafin a ci uban shi a wuta. Kai, mata ba ku da kirki. To a wannan lokacin duk inda ciki yake zai nuna alama. Da haka hikimar shari'a na cewa mace ta zauna wata 4 da kwana 10, in tana da ciki zai bayyana, in ba ta da ciki shikenan mahaifarta ya kuɓuta. Wannan ɗaya ne daga cikin hikima na ainihin wato cewa mace ta yi wata 4 da kwana 10. To sai dai ita mai ciki takan taka tsini. Kada ki ji ɗazun mun ce ko yanzu ya mutu, an jima kaɗan ta haihu ta gama ta kaba, to tana ɗaurowa a ɗaura alƙali. E, a madadin wata 4 ita ta yi wata 9, ƙila ma in cikin ya so tsiya ya kai ta wata 11. Da haka ita mai ciki ko da wata 4n nan ya cika, to ita bata fita daga takaba ba, za ta ci gaba da zama cikin takabarta har sai ran da ta haife cikinta. Kun fahimci wannan? Dalili shine faɗin Allah da ya ce wa ulatil ahmal ajaluhunna an yad'ana hamlahunna. Yawa mata waɗanda suke ma'abuta ciki, lokacin kammala iddansu shine su haife abin da ke cikinsu. Wannan iddan takaba ne, a'a idda ne na rabuwa, idda ne na kome, idda ne wanda ba kome, hukuncin kenan. To akwai wasu abubuwa wanda shine topic ɗinmu na gaba, abubuwan da ya zama miki wajibi in kina takaba ki nisance su. Na farko, ki nisanci turare. Ki nisanci turare in kina takaba. To babu maganan feshe-feshe, in hajiya kamshi, saboda manzo Allah sallallahu a cikin hadisin Buhari ya ce wala tamussa tiban, mai takaba kar ta shafa turare. To amma a nan wani abun mamaki, a cikin bincike sai daga maganan Sheikh Saleh Al-Uthaymin, Allah ya masa rahama, da Malam Abdulaziz bin Baz, suka kawo wata matsala dangane da sabulu mai kamshi da shampo. Haka ake faɗa ko shampo? Da Larabci suna ce mai shambo, shambo. To shampo po ne ko fo ne? Ai ko san ni bai shafe ni ba, ni wallahi ba ruwana da shi. Wanda kun ga akwai sabulu mai kamshi wanda in mutum ya wanka zai ta kamshi. Sai suka ce da sabulu mai kamshi da shampo ba su shiga cikin hanin ba. Amma sai suka yi wata magana, idan misali ita mai sana'an turare ce, to a nan ba za a ce tunda an hana ta amfani da turare, to ayin ta je juya turare ko in ta je ɗura turare hannunta zai yi kamshi, kila zai iya taba jikinta, to ba za a ce da ita ta bar aikin turare ba. Sai dai abin da ike wajibi a kanta, dole ta yi tsantseni da taka tsantsan matuƙar iyawa. To ga hanya mai sauƙi, ga ke da kanne, ga ke da wata kishiya mai sanki, kawai dan aure ne ya haɗa kun ba haka ba da an ce uwan ku ɗaya uban ku ɗaya, ko babu irin wannan kishiyoyin yanzu. Tana ce miki yaya ƙasa yaya sama, kuma ga amana, ba sai ta ci gaba da sarrafa turaren ba. Wato wannan ke nuna miki adalci na addini. Akwai wanda inda za a ce ta bar sana'arta, Za ta tozarta. Wa zai bata abinci a daidai irin duniyar da muke rayuwa a yau, duniyar ma irin tamu ta Najeriya? Tausayi, jin kai, taimakekeniya ya yi mugun karanci a cikin al'umma. Shi sa mu ma Allah ya jarabce mu da na sama. Eh, ya jarabce mu da na sama, suna mutsitsika mu, suna taka mu. Kuma ko kin ce Allah ya tsine muku, sai Allah ya sa mai a kunnen shi kawai kaman ji yake yabansa kike yi. Kina Allah ya maka albarka, Allah ya dawo da kai, ya ƙara shekaru masu nisa, Allah ya san an zo juyi 2027 ka sake zama ya omologo. Allah ka yafe mana. Abu na biyu, dole ne a lokacin da kike takaba ki nisanci ado a jikinki da riganki. Haramun ne yin ƙunshi da dukkan nau'ikan ababen da ake yin rini da fauda, da fauda duk zaki basu a lokacin da kike wannan takaba din. Akwai hadisin Ummu Salama, take ba da labari, ta ce wata mata ta zo wurin Annabi sallam, ta ce wa Annabi diyarta mijinta ya rasu, gashi tana fama da ciwon ido, za mu iya sa mata kwalli? Sai manzo Allah ya ce la. Sai da ya faɗa so biyu ko so uku yana a'a, a'a, a'a. Sai ya ce ai sai ta yi wata 4 da kwana 10. Ya ce a ku kun manta yadda kuke rayuwa ne a zamanin jahiliya, wadda da zaran mijinta ya rasu za ta sa kaya mai kaushi, a ɗauko kashin raƙumi a jefa shi da nisa, a ce iya tazaran zaman da za ta yi kenan. Haka za ta zauna ba wanka, ita ba mai hankali ba, ita ba mahaukaciya ba, ita ba mutum ba, ita ba dabba ba. Don haka sai ta yi wa'annan wata 4 da kwana 10 ɗin. Sannan a lokacin da take wannan takaba, duk wani tufafi na ado ana so ta nisance shi. Sannan abu na gaba a cikin masail da na ce yana da mahimmanci a gaya muku, da akwai wasu abubuwa ba shari'a ta haramta ba, wani ne kawai ya ce ya ƙoshi ya zo ya ce da ko haramun. Yawa, haramci hukunci ne na shari'a, baya hannun kowa sai Allah da ma'aiki. Na farko dai, mace mai takaba ba za ta sa tufafin alhariri ba in ba lalura ba. To ba alhamdulillah ana ta kaiwa yake ta kaya, mu mai haɗa mu da alhariri? Ke za ka baki kuɗin alharirin ba juya shi zaki yake soyo buhun shinkafa ba? Sannan suka ce ya halatta, da Allah ku bani hankalinku, ya halatta mace za ta iya amfani da shimfiɗan gado mai ado ko da duma mai ado ko labulen ƙofa ko na falo ko na uwar ɗaki mai ado ko wasu kayayyakin gida. Ke a jikinki ne aka ce ki bari. Da haka ba za a zo a ce yanzu a kwashe labulanta ba, a je a kawo leda ko tabarma a zo a sa a bakin ƙofa. Sannan abu na gaba, za ki nisanci dukkan kayan awarwaro, yawa su ɗan kunne, su hujin hanci, ko su abin wuya. Masifan ma yanzu ya kai har a cinya ana ɗaurawa. Mata iyayenmu, Allah ya ƙara muku girma, ya gafarta muku. Sannan abu na huɗu, mace a lokacin da take takaba ana buƙatan ta zauna a gidanta. Gidan da mijinta ya ajiye ta ya rasu, ba za ta fita ba sai da lalura. Kamar misali, tana buƙatan ta je ta ga likita, wannan za ta iya zuwa. Ko kuma ba ta da wanda zai kawo mata abin da za ta ci, dole sai ta buɗe wannan kiosk ɗin da ke ƙofar gida. Ba za a ce da ke karki buɗe ba, ai ke ba ta takaba ba ne. To in biki ci ba ai mutuwa zaki. Wato ina so ku lura, Shari'a in ta kulle wani guri, to takan ɗan buɗe maka wani guri wanda kuma za ka sarara, saboda ba manufarta ba ce ta azabtar da bawa. Manufar shari'a shine ta girmama bawa. So babu laifi idan ta kama dole sai kin fita, musamman in babu wanda zai yi miki. Sannan malamai suka ce babu laifi ta je aiki idan dole sai ta je aiki, watakila ma'aikatan da take aiki ba za su iya ba ta wata 4 a matsayin leave na mutuwa ba, to shikenan sai ke je. Haka zuwa karatu, duk waɗannan babu laifi, amma sai dai duk fitar da zaki ki yi fita na mutunci. Wadda yau wasu mata sun jahilci wai me yasa ake sa hijabi. Sai kaga hijabi matsatse, hijabi mai ado. To ki cire hijabin mana kowa ya ga adon riganki. Har ma irin 'yan mata matan nan za ga akwai masu wai hijabi ne aka sa mai suna short sunna. Eh, sai a sa shi daidai nan. Sha akara makalla, wannan short sunna kenan. To kin ga mutum yayi laifi nawa, ya ƙi yin aiki da umarni, sannan ya koma yana isgilanci da wasa da hukunci na shari'a. Wadda wannan hijabi yana da sharuɗa. Dole hijabi ya zama ya rufe dukkan jiki, sannan kar ya zama hijabi akwai ado a jikinsa, sannan kar ya zama matsatse. Wadda wasu mata suna zuwa aikin hajji ko umara sai su je su siyo irin wani hijabi na matan Indonesia. Yanzu ba na ga ana ɗinkawa ƙasar nan, yana da hula, za a gan shi kamar roba, wadda in mace ta sa wallahi hatta bireziyan ta kana iya gani. Mace an santa da kunya. Muna cikin wani zamani wanda mata da aka san su da kunya da rintsa ido da kamewa, wallahi yanzu mace ita ba abin damuwarta ba ne a gama ko ina nata, ita tana ganin ta burge. To lallai hijabi kar ya zama takurarre, sannan kuma kar ya yi kama da tufafin kafirai, kuma kar ya yi kama da tufafin maza, sannan kuma kada ya zama tufafi ne na taka tsara. Na san ba kwa jin Hausa ko? Me taka tsara? Shine alfahari irin nasa in kin isa. Kun san irin wannan an fi samu a mata, mu maza ba mu ruwan mu da shi. Eh, shi san aka sa ko gidan biki aka je sai ga wata na haka kamar tana gengedi, wai tana hararo ƙarƙashin zanin. Eh, wanne ne tsadajjen ne ko jabu? In ta sa abin wuya sai a fara ɗan kallo da gefen ido, daham ne ko jabin ne, Dubai ne ko Saudi ko Qatar. Allah ya fi muku. To la'akari da lokaci, a gurguje, akwai abubuwa da yawa da wasu suka kirkira wa mata masu takaba wanda ma anzalallahu biha min sultan, kwata-kwata shari'a bata zo da shi ba. Kuma hakan ya faru ne kamar maganan da Malam Ahmad yayi, wallahi daga al'adu na banza, al'adu na shirme wanda bai da asasi a ƙur'ani ko a sunna. Daga ciki akan ce mace mai takaba ta lizimci sa wani tufafi ayyananne, ayyananne, ko a ce baki zaki ta sawa, ko a ce ko ki sa farin kaya, kamar yadda za ku ga matan Indiya na yi idan an musu mutuwa, to mace za ta koma sa farin tufafi, farin mayafi, farin abaya, haka dai za a yi rayuwar. Yana daga cikin abin da aka kirkira cewa mai takaba ba ta taje kanta, wai ba za ta yi komin kanta ba. Ba gaskiya ba ne. Yana daga cikin abin da aka kirkiro wa mata masu takaba, wai mace mai takaba ba ta yin wanka sai ran Juma'a. Ina ruwan wani gari a Bauchi wai shi Busurka.
Wallahi tallahi, haba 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 haba. Duk mata wasu in kika je zaki ga ana yin wa'annan ababe. Sannan yana daga cikin abubuwan da aka kirkiro mata, a hana mace sana'anta na cikin gida. Watakila tela ce, mai mutuwa ba ya mutu ba, ai addu'a yake buƙata. Saboda in gurasa kike yi, a ci gaba da gashi. In tela ce, a ci gaba da yi. In saƙa kike yi, a ci gaba da yi, saboda da shi kuma zaki rayu. Tunda a ƙa'idar shari'a, mace fa mai takaba, abincin ta fa ba daga abincin miji ba ne za a bata, dan yanzu shi ma ba abincin shi ba ne. Daga lokacin da ya mutu, to yanzu abinci ya zama abincin magada. So yanzu in tana da manyan 'ya'ya, su ɗauki ɗawainiyarta. In babu, iyayenta ko dangin miji su ya kamata su yi. To kin ga yanzu in tana da sana'a, ai ba za ta yi jira ba. Sannan abu na gaba, wai mai takaba ba ta fitowa a farin wata. Eh, karki bari farin wata ya ganki. Yana daga cikin abubuwan da aka kirkira wa mata, wai mace mai takaba ba ta hawa sama. Yanzu kamar makarantar mu nan, ai kun ga yana da sama. To yanzu mace mai takaba ba za ta hau sama ba, ko saman gidansu idan akwai irin mai kuke kira, volcano ne ko menene suke kira na wannan masu gidan saman na, za ku gan shi wani sarari haka. To wai duk ba za ta yi ba. Sannan wai in tana takaba, kar ta bari kowa ya ganta, musamman namiji, a lokacin da take idda. In kuma namiji ya ganta, to sai ta biya da wani kwana, wancan kwanan ya rushe. Misali, ta yi kwana 10, a ran na 10 sai aka zo gaishe ta, watakila maza ne. To yanzu namijin da ya ganta nan, to wannan kwana na 10n ya rushe. Duk wa'annan ababe ma anzalallahu biha min sultan. Sannan akwai abin da ake gaya wa mata masu takaba, wai mace mai takaba ba ta yanka jan nama. Eh, kamar yanzu gashi muna tunkarar layya, kin ga za a yi mata tsiya kenan ko? Ba gaskiya ba ne ba. Sannan wai mace ba ta magana da maza kwata-kwata, ko a waya, ba gaskiya ba ne. Sannan cewa mace mai takaba daga ran da miji ya mutu, haramun ne ta leƙa waje, ko da tana da buƙata, tunda ba mai mata, ba gaskiya ba ne. Shi sa wata mata a Madina, manomiya ce, tana da gonan dabino. Miji ya rasu, za ta ci ƙasa ne. Ta je gonanta, sai wani ce, "A a a, wance, yaushe wani ya mutu zaki zo gona kaza kaza? Ai sai kin yi wata 4 da kwana." Sai ta je ta gaya wa Annabi, sai Annabi ce, "A a, wance, je ki tsinki 'ya'yan dabinanki, ai ta yiwu ki amfanar da kanki, har ma ki sadaka wasu su amfana." Sannan daga cikin abin da ake gaya wa mata masu takaba, wai ba ta ansa waya idan an bugo. Sannan akwai abin da ake cewa wai mace mai takaba bai halatta ta kalli hoton mijinta ba bayan ya mutu. Yanzu kusa akwai irin gidaddajin da muka mammanna enlargement, wadda da hannunki kika kori mala'iku. Eh, ba wani mala'ika da zai shigo sai shedan, in dai ba mala'ikan mutuwa ba ne, amma mala'ikan rahama aikin kore shi. To wai mace ba za ta kalli hoton mijinta ba. Sannan akwai abin da ake gaya wa mata masu takaba, wai idan mutum matansa biyu ne ya rasu, to sai a raba takaban gida biyu. E, rabi wannan ma rabi. Shikenan, wata 4 da kwana 10 zai zama wata 2 da kwana 5 ko? To wata 2 da kwana 5 5. Ba gaskiya ba ne. To ba ma wannan ba ne ya fi ba da dariya, ya fi ba da mamaki. Akwai masu cewa idan misali mutum ya rasu, Ya bar ɗaya daga cikin matansa da ciki, sai ta haifi namiji. To da zaran ta haifi namiji, ɗaya matarsa ta biyu ita ma ta gama takaba. E, kin je ma ke ma kika ce a'a, saboda tatsuniya ce. Akwai abubuwa masu mahimmanci, amma wa'annan su ne mahimmai, la'akari da cewa wannan muhadara gaskiya tana da kima, kuma abubuwa ne da mata suna da buƙatar a wayar da kansu. Bari in gaya miki, in kika san addini kuma duk abin da zaki kika san matsayinsa a addini, wallahi kin huta. Amma in kika kina yawan samun shakku, ana rikita miki ƙwaƙwalwa, kina cewa wanne zan yi, wallahi daga nan shedan zai yi amfani da dama a tura ki ramin da ba za ki iya fita ba, kila ma ki yi barin addininki. So wadda wannan a taƙaice, saboda abubuwa ne muhimmai na ɗauko wanda suke da alaƙa da ku mata. So wannan ba zai hana a yi tambaya ba. Kuma shawarar da nake baki shine, abin da ba kullum yake faruwa ba, to ana saurin mantawa da shi, kuma duk ran da ya zo sai ga an fara mamare, ana ina za a yi, ina za a yi. To idan kina rayuwa da malamai, wallahi wai duniyar mu ta yau duniya ce a tafin hannunki. Karab kira kira Malam Ahmad, an ce wai kaza ne, a'a kaza ne, to ya zan yi kaza, ya halatta in yi kaza? To amma za ki ga galibi sai kun yi wai kuke neman fatawa. Wadda daman bambancin mace da namiji kenan. Shi namiji, in dai namiji ne wanda ya ansa namiji, ba maza maza ba, shi duk abu in ya zo sai ya yi bincike ya tabbatar, sannan ya ɗaukar masa matakin da ya dace da shi. Amma a duniyar mata sai ta maka hukunci, ta hukunta ka, sannan ta dawo ta yi bincike, wane mai ma ya faru? To kada ki yi addini haka. So Malam Ahmad, nan zan takaita, kuma ina godiya matuƙa da wannan dama da aka bani domin in zo in ga wa'annan iyaye nawa masu albarka, mu yi bayanin abin da ya shafi addini. Fata na da ni da ku, Allah ya tara mu cikin lada. Inda na yi kuskure ko tuntuɓan harshe, wallahi wannan daga gare ni ne da gajiyawata da kuma shaidan da ya ingiza ni. Allah nake roƙo ya yafe mun abin da ike na kuskure, Allah ya shafe shi a zuciyarku. Allah ya ɗaukaka wannan makaranta tamu mai albarka, Madrasatu Khalid bin Walid. Allah ya albarkaci ɗaliban cikin wannan makaranta da mazansu da matansu da yaransu. Allah ya rufa mana asirinmu, duniyarmu da lahirarmu. Allah ya iya mana abin da ba za mu iya ba. Sai dai kafin in tsaya in miƙa abin magana, ina roƙonku mata, muna cikin tsaka mai wuya. Yanzu muna gaban da ko an ja miki aya ko ba a ja miki aya ba, ko kin gane ko biki gane ba, kin san rayuwar da muke ciki yanzu ba ta tafiya daidai. Hanya ɗaya mai bullewa shine mu koma wa Allah. Gashi za mu shiga kwanaki mafiya falala a duniya, wa'annan kwanaki 10 na Zulhijja. A yi ibada, a yi sadaka, a yi addu'o'i, Allah ya kawo mana mafita, ya kawo mana sassauci da sauƙi. Amma zama haka mu miƙe ƙafa mu ce duk abin da ya faru daidai ne, to fa karki manta, in kin je IDP camp, su waye a ciki? Mata ne da yaransu. Ina mazan? Sun yi gaba ko an kashe su. So wallahi muna fuskantar manya-manyan ƙalubale wanda yanzu duk mai hankali to ya kamata ya koma wa Allah, kuma mu yi ƙoƙarin gyara zuciyarmu. Kowa ya san abin da ike yi mara kyau tsakaninsa da Allah, ki yi ƙoƙari ki bar wannan. Shi yasa ko goman nan da za a shiga, in biki roƙi Allah ya taimake ki ya canza miki zuciyarki ba, ba za ki mora ba, ba za ki mora ba. So da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya, ya sa mana a cikin mizani.
Malam Ahmad, wa jazakumullahu khairan wa ahsanallahu ilaikum, wa subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. At-takbir. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka malam da mafi alkhairin sakamako duniyarsa da lahiransa. Allah ya ma ilimi albarka, Allah ya ma zuriya albarka, Allah ya sanya albarka a cikin rayuwa gabaki ɗaya. Magabata kuma Ubangiji Allah ya ji kansu da gafara. Wayanda suka rage, Ubangiji Allah ya sa duka mu rabu da su duniya lafiya gabaki ɗaya. Ko shakka babu, malam muna godiya mara iyaka. Malam ya ƙara fayyace mana al'amura da wayar da kanmu da nuna mana abin da ya dace akan abin da ya shafi idda na takaba. Malam ya sanar da mu menene idda a larabci, menene idda a shari'a, wane ne idda ta wajiba a gare ta, wane ne, menene ake yi a yayin idda, menene kuma ba a yi a yayin idda, kuma menene lokacin idda. Ko shakka babu na san akwai tambayoyi da za su iya biyo baya akan abin da ya shafi wannan idda. Abin da nake son kullum mu gane shine Allah subhanahu wa ta'ala ce, "Afahasibtum annama khalaqnakum abatha." Shin kuna ganin an halicce ku ne kawai kara zube, ba ku da amfani, ma'ana ayohi? A'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu mu zo mu bauta masa. Wannan takaba da kuke gani ana magana a kanta, ita ma fa kamar bautan Allah ne na sallah. Ashe yadda kika san sallah da hukunce-hukuncenta, ya dace ki san wannan takaba da hukunce-hukuncenta. Zamanin manzo Allah na nan, da abu ya faru shi ake zuwa wajen shi. Yanzu kuma jakadan annabi sallallahu alaihi wasallam su ne malamai, su ne magadan annabawa. Duk abin da kika samu kanki akai, wannan takaba da ake magana ba za ki gane ba sai in lokacin yayi. Idan lokacin yayi a gare ki, za ki ga wacce kike jin nauyinta, ƙilan ma tana da siffa ta malanta, sai ta zo ta kawo miki wani abin da baya cikin addinin, kuma an ganta ana kiranta malama, alhali ba ilimi ne da ita, suna ne na malama. Ko wacce take da dangantaka ta jini zuwa gare ki, ko mahaifiyarki ko mahaifinki, ki tashi ki kaza, kaza ake yi, kaza ake yi. In kika ce malamai sun yi bayani, ce ki Allah kyara malaman nan, abin da an saba ga da ake yi. To amma in kika san girman Allah, kika san muhimmancin shari'anki da abin da ta shar'anta miki akan kowa, hatta iyayenki, to a lokacin zaki abin ya dace. Saboda haka ku yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. A zamanin manzo Allah, kamar da malai faɗa, sallallahu alaihi wasallam, ko da ya zo, mata a jahiliya shekara 2 suke, kuma aya cikin Alkur'ani ne, wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayr ikhraj. Mace idan mijinta ya rasu, miji ne wasiya ce zai yi mata kada ta fita a gida shekara 2. To kuma manzo Allah hadisi kuma ya tabbatar da cewa shekara 2 nan tana cikin matsatsen ɗaki ne wanda ba ta iya juyawa a ciki. Sannan kamar da malam faɗa, za a kawo mata kashin dabba ta shafa a jikinta, ta cuccuɗa shi a jikinta. Sannan mafi sharrin kayan sa a duniya, kayan da ka gansu ka san wanda ya sa su ma kamar mahaukaci. Kuma da nufin fa ibada fa ake yi, da nufin ibada fa, da nufin neman kusancin Allah ake yi. Za ta yi haka shekara 2. Amma musulunci da ya zo sai saitin al'amurra. Mu musulunci duk wanda ya karanci shi ya huta. Kaga a musulunci, a yahudanci, mace in tana al'ada a jahiliya ba a ci abincinta, ba a sha abin shanta. Musulunci da zai gyara ya ce a isna'u kulla shay'in illa nikah. Duk wa'annan sai ka yi karatu. Saboda haka babban abin da muke jan hankalinmu shine mu je makaranta. Allah ya jarabce mu da makarantu sun yi yawa, to mu je mu yi karatu kuma inda ya dace, ko mu rinka tambaya. Allah ya ce, "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." Ubangiji Allah ya saka ma malam da alkhairi. Malam, ni kafin su su yi tambaya, ni ke da tambaya. Malam, idan mace mijinta ya rasu, a ina ne ya kamata yi takaba? Don saboda wasu za ka ga idan miji ya rasu sai a ce a koma family house da matar, ta koma gidan iyayen shi, alhali yana da gidansa, ko kuma gidan da ya biya kuɗin haya, ko gidan da yake haya, sai ga an ɗauke ta daga wajen an kai ta can wajen. Malam, ina ne ya kamata mace mai idda ta yi takaba?
To, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ba'd. A tsakani da Allah, shari'a ta wajabta wa mace yin takaba a gidan da mijinta ya mutu ya batta, nan ne za ta yi takaba. Abu ɗaya, lalura shi zai iya sa ta canza wurin takaba. Wataƙila kuɗin hayan ya ƙare kuma ba wanda zai biya. Wataƙila gurin babu tsaro. Wataƙila duk wasu dai wataƙila da zaki ƙaddara wanda za a kira shi wannan ya kai lalura. To wannan shine zai sa mace ta koma family house ta je ta yi takaba na ainihin mai gidanta. Amma al'asul shine ta zauna a ɗakinta a gidanta da aka mutu aka batta ta yi takaba wata 4 da kwana 10. Amma in babu lalura ta fita, to ta saba wa Allah, ta saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma takabanta ta yi, amma ita mai laifi ce. Wallahu a'lam.
Malam, tambaya na ta biyu, ina son ne kafin ku dan fara tambaya ni ma in taimake ku ko. Tambaya na ta biyu shine, malam, shin mai takaba wani yana iya bijiro mata da neman aure? Ma'ana lokacin da ya zo wurin gaisuwa ya dan faɗa mata cewa in ta gama idda ko ma ila zalika cewa yana ciki? Yawwa.
Ubangiji madaukakin sarki ya ce wala junaha alaikum fi ma arradtum bihi min khitbatin nisa aw aknantum fi anfusikum alima Allahu annakum satadhkurunahunna. Sai ya ce me? Walakin wala tuwa'iduhunna sirran illa an taqulu qawlan ma'rufa. Allah. Kun san tsakanin mace da namiji sirri ne. Ko shakka babu, a lokacin da mace take takaba ko idda, haramun ne wani ya fito ƙarara ya sarraha mata cewa yana santa, ko in kin gama idda to ina jiranki, ba wanda zaki aura sai ni, amma dai ban nema ba. A wannan ba daidai ba ne. Sai dai ka yi abin da ake kira a tarif, jirwaye mai kaman wanka. A akwai saƙo a aikace, akwai saƙo a magance. Yanzu kika ga ya damu kansa game da lamarinki, a kawo miki katon ɗin Indomie, a kawo miki crate ɗin kwai, a kawo miki ruwan sha na bottle water, a kawo miki kaza, biredi da envelope. Kwana 2 3 za a zo, kwana 2 3. To ai ƙauyanci ne ke a zuciyanki ma ki fahimci a ce biki fahimta ba wallahi. Ko kuma watakila wata rana ya zo gaishe shi, to a ta yi ta haƙuri, amma gaskiya duk mutumin da ya rasa mace irinki ba ƙaramin asara yi ba. Ce wallahi ba namiji a duniya da zai samu mace irinki a ce ya kau da kai. Yawa, akwai saƙonni. Eh, kun ji wala ce na'am. To amma ka san da yake su yanzu matan yanzu, ku yi haƙuri, da yawansu sun zama mayu, amma na kuɗi. Ita ba ta duba mutunci, ba ta duba fico nata da na 'ya'yanta, ba ta duba abin da zai je ya zo. Da haka sai ta je ta auri kowane irin namiji, irin namijin da ake kira haufodu. Shi kanshi bai san kanshi ba, ballantana ya san wanda ya ɗauko. Saboda haka babu laifi idan mutum ya yi wannan jirwaye, amma dai shi dai bai fito da bakinsa ya ce wance ina jiranki, ko lallai da kin gama idda to ina ciki. Eh, amma zai zo yana cewa kin kusa gama idda ko? Ce ina ganin nan da kwana 8 ne ko 7. To kin kusa gama idda, cewa yana son ki, cewa yake jira shi, ai sako ya baki a dunkule. Eh, zai iya ɗaukan yana so, zai iya ɗaukan watakila akwai wani shiri na musamman da ya miki, musamman ma idan kina da kamun kai, Musamman ma in kina da mutunci, musamman ma in kin cancanci a taimake ki. Saboda wannan babu laifi.
To Ubangiji Allah ya saka alkhairi. Na'am, amma kamata a ce daga nan ko? Amma ke kika fara. To bismillah. Wa alaikum assalam. Kafin ki fara, Malam Abdullahi Araba ya bagi yanzu ya turo min da sako, an ba shi kyautar mota.
Allahu akbar.
To yana buƙatar addu'a zuwa ga wanda ya bashi. Allah ya sa albarka, kuma Allah ya sa ya kashe ba ta kashe shi ba, kuma Allah ya kara masa ɗaukaka, kuma Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mu wanda ya masa. Muna godiya. Na'am, amin. Mace da aka biya mata aikin hajji, kafin lokacin zuwa sai ga miji ya rasu. Wannan tambaya ce so ne nace bari in ba da dama tukuna. Na'am.
Wannan tambaya ce mai mahimmanci. Zance mafi inganci, mace ba za ta je aikin haji ko umara ba a lokacin da take takaba. Sai dai abinda malamai ke cewa, idan misali an riga an biya kuɗi kuma kuɗin ba zai yiwu a dawo mata da shi ba, kuma bata taɓa yin haji ba, wannan shine hajjatul Islam da za ta je a rayuwanta ta sauke farali, kuma idan an bar kuɗin ya tafi kenan, to wannan ya zama zarura, tunda ad-darura tuqaddaru bi qadariha. Ita larura in ta zo, to shari'a takan kalle ta, ta ba ta matsayin da ya dace da irin wannan lalura, saboda kada ya zamanto an yi biyu babu, ke biki je ba, kuma kuɗi bai dawo ba, kuma ba lallai ba ne kina sa ran ki sake samun wannan damar. Amma idan misali an tabbatar da wannan dukiyar za a tsare ta, kuma shekara mai zuwa ba abin da zai cin musu, to ki yi haƙuri ki ta kaba. In kin gaba ta kaba, shekara ta zagayo ana cikin rai, sai ki je hajjinki. Amma idan babu wani lalura, ko idan akwai kai abin da ake zargi, to wasu daga cikin malamai suka ce babu laifi, za ta iya zuwa, amma al'asul ba za ta je ba. Na'am.
Allah saka alkhairi. Na'am.
Cewa ta yi an yi magana akan takaban mace mai ciki, to bayan rasuwan mijin sai cikin ya zube, ai ta haihu. Ai ba wai sai an haife shi ko da rai ko ba rai, ko cikakken ɗa ko ba cikakken ɗa ba, in dai ciki ne mai suna ciki sai ta ɓare ko ta haife, wannan ya fitar da ita daga iddanta, ta gama takabanta. Za ta yi? A'a. Me ake kira ciki ne? Tunda dai mu ba mu muke ɗaukan ciki ba, mata, wannan yaren mata ne. To amma ciki da ake kira ciki ba cikin tuwo ba, ciki da ake haihuwan ɗa, in ya shiga an tabbatar wannan ciki ne, ƙila ma kafin ya kai kwana 40 sai ya zube, in sakinta aka yi ta gama takabanta. Kin gane ko? Ta gama takabanta. Ina fata kin fahimta, ba sharaɗi ba ne sai an fara zana halittarsa ko sai ya kai wata 4 ko sai ya kai wata kaza. A'a, ciki ne ciki, ta haihu ta haihu, magana ta ƙare.
Na'am, bari in dawo nan. Na'am, hajiya, bismillah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin ya hayyu ya qayyum. Game da bayanin da malai ya ce idan mace miji ya sake tana da ciki, tana cikin idda. Na'am, sai mijin ya rasu, tana da gado. Na'am. Ta ce akwai abin da ya faru suna yara, mutum na da mata huɗu.
Cikin huɗu sai zaɓi ya ce tashi na baki gida amma na sake ki. To kafin iddanta ya ƙare sai ya auro wata macen. Suka zama to mata biyar kenan, tunda wanda tana cikin idda. To sai ya zo Allah ya kaddara mutuwarsa. So yanzu su biyar ɗin duka za a raba masu gado ko yaya?
Malam ya fahimta? Yawwa.
Bari in maimaita saboda masu saurare. Mutum ne yake da mata hudu, sai kafin ya rasu sai ya ba ɗaya daga cikin matan wannan gida, ya ba ta gida, ya ce kuma ya sallame ta, ba ya sallame ta, ya ba ta saki, ya sake ta. Kafin ta gama idda sai ya sake yin wani aure, sannan kuma sai ya zo ya rasu kafin ta gama idda. To yanzu duka mata guda biyar za a ba su gado? Domin yanzu kamar yana da mata biyar ne. Shine tambayar.
Wannan tambaya ce waje, tambaya ce mai kyau, kuma gaskiya alhamdulillahi kun san abin da kuke yi. Malam Ahmad, Allah ya ƙara wa ɗaliban na albarka. Abin da nake so ku fahimta a nan, saki, akwai saki da ake kira raja'i, akwai saki da ake kira ba'in. Duk saki da miji ya yi wa mace wanda ana kome bata gama idda ba, kamar yadda kika faɗa matan shi hudu, to yanzu bai da 'yancin ya yi aure, bai da 'yancin ya aure, don har yanzu wancan matarsa ce. Yana da two options: ya dawo da ita ko kuma a rabu. Shi sa ai wauta ne wai mutum wai in zai rabu da mace ce, "Na miki saki uku, in ana saki 90 ma na miki." Wannan nuna shi dutse ne, dan banda dutse ba da ai ba sai an yi cin mutunci ba. A saki ɗaya ana iya rabuwa har abada. Wahalarta shine ta gama idda. In ta gama idda, to yanzu ita ma ta zama sarauniya. Yawa, ka koma cikin manema, ta ga dama ta yi maka kwalelanka, ta ga dama ta ce to dama shirin shedan ne, a daidaita, a biya sadaki, a sake aure. To idan saki ne wanda irin wannan saki ɗaya kenan ko biyu, baya halatta ya auro wata mace sai wancan ta gama iddanta. Kun fahimta ko? Amma idan saki ne wanda babu kome, an rabu daga shi, babu dama, sai dai ta je ta auri wani, to ko yau ya sake ta yana iya auren wata. Saboda me? Saboda ko mutuwa ya yi yanzu ba za a ce ta dawo ba. Ina fata kun fahimta. Saboda an rabu, ya riga ya nesanta ta. Shi yasa ake kiran sakin da babu komai sai a ce mai ba'in, ya nesanta ta, ta yi nisa da aurensa. Saboda haka yanzu kin ga abubuwa da da ya faru, akwai abubuwa wanda gaskiya ya faru da yawa a bisa rashin sani. Yawa, saɓanin na yanzu. Na yanzu galibi ganganci da san rai shi ya fi yawa, ba jahilci ba. Saboda musamman yanzu a zamanin da muke rayuwa, Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya hore hanyoyi na ilimi, hanyoyin sadarwa, wadda a yanzu yanzu za ka yi ƙoƙarin neman fatawa ga wani malami yana bangon duniya, kuma za ku tattauna da shi, kaga dama ka kalle shi ya kalle ka. Saboda haka wancan matar ita Allah ya taimake ta ya sallame ta. E, tun da dama ai a ka'ida Allah Maɗaukakin Sarki ya kwaɗaitar da mutu'a, mutu'atun abin nan at-talaq, wato wani jin daɗi da ake jiyar da mace da aka rabu da ita, wadda wasu mutane ba sa kallon wannan a komai da Allah ya ce haqqan alal muhsinin. Ka auro ta, ta zauna da kai, ƙila a gidanka ta ɗauki wasu cututtuka, ka auro ta sanɓaleliyar mace, amma baka rabu da ita ba sai da ta fara tatata. Wallahi ko sai da ta fara tatata, duk wani abin da zai burge mutane ma duk ya ƙare. Kuma sai ka ce jiki a inda mutunci ya dattijo. A yanzu kuma tunda Allah ya rufa maka asiri, sai ka kalli wani ƙanƙareren gidanka, ce gidana na unguwa kaza ko na gari kaza, ga takardunsa, sannan ga miliyan 5, sannan ga 'yar kurkura. E, a dinga zuwa kasuwa ana yi miki da ko kina samun wasu abubuwa har Allah Maɗaukakin Sarki ya yi miki mafita. To kin ga irin wannan, ko an rabu za a dinga ganin mutuncin juna. To.
To amma ba mazan ba, ba mazan ba, yanzu ma abin yayi sauƙi saboda su malama suna ta karantarwa. In ba ka ba da ai daga ƙofar gida zai wurgi da ke, musamman in jibgegen ƙato ne. Ka san za ga wata mace kamar ruwan aski, yar firit, mijin kuwa gari guda. Wallahi wurgi da ita, ya shiga zuwa yana kwaso akwatinta, yana fita, yar matsiyaciya, je ki gidan ubanki, kaza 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 kaza. To amma yanzu alhamdulillah abubuwa da yawa saboda ana ta karantarwa suna ta raguwa. So Allah Ubangiji ya kyauta.
To Ubangiji Allah samu gama lafiya. Na'am. Mala ya hankuri.
A babu damuwa.
Na'am. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da kin taso kin dan matso zai taimake mu sosai saboda ba mu jin kirgaci. Na'am. Yayi haka. Maganar saki. Mace? Na'am. Na'am. Ba sa jini kwata-kwata. Tsufa ne ko kuma yarinta? Ko dai ta ji an yi mata allura ko ta sha magani haka kawai? Malam zai ba da fatawa.
Wato kun ga yana daga cikin abin da na hararo. Na kira Malam Ahmad, na ce a raba muhadarar nan, a raba takaba da kuma idda na saki, saboda wato akwai wasu abubuwa masu fa'ida ƙwarai zai amfane ku sosai da sosai. Yanzu misali, bari je kai tsaye kan maganar da ke kawo. Yanzu akwai macen da ta san dalilin rashin zuwan al'adanta, ta san dalili, watakila a dalilin shayarwa. Akwai matan da in tana shayarwa ba ta ƙara yin al'ada sai ta yaye, domin daman wannan jinin al'adar shine kuma yake juyawa sai ya zama ruwan nono. Allahu akbar. To duk matar da ta san dalilin rashin al'ada sai aka sake ta, to yanzu za ta yi zaman jiran ran da al'ada zai dawo ne, tunda ta san zai dawo. In za ta kai shekara 1.5 ko shekara 2, sai ran da ya dawo. Kun fahimta ko? Amma idan misali abin da ya sa al'ada ya ɗauke ita ma ba ta sani ba, ba magani ta sha ba, ba allura ta sha ba, haka kawai, kuma ita tana cikin ma'abuta jini, to a nan idan aka sake ta, ita ce za ta yi iddan shekara 1, wata 9 zaman jiran ciki. Akwai ko babu, duk yadda ciki ya kai da siddabaru da boye-boye zai bayyana. Idan wata taran ya ƙare, to kuma sai ta yi wata 3 zaman idda, shi kenan an wuce gurin. Amma idan wannan muna magana an alakanta hukuncinta da alya'isa, matar da ta ɗebe tsammani daga jinin haiza, wadda galibi yana faruwa da mace ne daga shekara 55 ko ƙasa da haka kaɗan, shi kenan sai ta daina al'ada. To in aka sake ta yanzu ba za ta yi magana akan al'ada ba. Shi yasa na ce muku darasin da in muka zo za mu yi magana akan tadakhulul idad. Yanzu misali a ce matar da ba ta jini saboda ƙanƙantar shekarunta sai aka sake ta, tana yin idda ne da watanni. Ta yi wata ɗaya, wata na biyu sai jini ya zo. To yanzu za ta tashi daga wancan tsarin ne ta dawo tsarin mata masu yin idda da jini. Akwai bayanai ƙayyim jiddan. Wato ganin wannan abin ne kawai na yi maza na ce malam Ahmad mu raba shi. So wanda duk ran da malam ya sa za mu zo insha Allah mu ba abin ɗaya bayan ɗaya. Sai dai kawai ni roƙon da zan yi a akar makumullahu, in za a yi wannan to zan so a ɗan jawo lokacin baya, madadin 11:30 a ce to ko da 10:30, saboda mu samu enough time a warware abubuwa Sannan kuma a yi tambayoyi wanda ya kamata don mu gudu tare mu tsira tare. Wallahu alam.
Muna fatan kin ji tambayanki. Wannan tambaya ta alaka da idda. Yau maganar da muka yi akan takaba ne. In Allah ya kai mu bayan sallah, goron sallan mu shine idda, shine ta wannan idda namu. Saboda haka in lokaci yayi, masu zuwa wurin bikin bariki ko sallar bariki sun dawo daga cin nama, sai mu zo mu sa. Gaskiya yana daga cikin abin da ya kamata mu canza mu nan garin mu na tunani, shine ƙoƙarin yin programs da yawa, musamman idan irin wannan lokacin na karatuwa na sallah ko bayan sallah, dab da sallah, ana gama sallah da kwana ɗaya a fara programs. Don saboda mu nan kawai mun ɗauki kanmu kamar da 'yan Abuja. Yawwa, malam wannan Bashir Lawal da ke Zaria, su har ranar sallah wani kara akwai karatu, wallahi ranar sallah kuma da safe. Kai, ku ji wani abin mamaki, suna yin daura da ɗalibai cikin azumi, ana tahajjudi da asuba, da asuba. Nan wani ɗalibi ne za a zo da asuba ce a tsaya ya tsaya? To za mu yi ta ƙoƙari dai a hankali. Ya kamata a ce bayan suna da 'yan kwanaki kaɗan a zo a gabatar da wannan. Kuma ina ba ku shawara, duk lokacin da kuka ji an ce za a yi wani program, to kar ku tsaya ku kaɗaya, ku gayyaci wasu wayanda ba 'yan makarantanku ba, ku gayyato su, ku yi ƙoƙari ku jayo su, domin me? Su ma su amfana. Duk yadda kika yi da karatu, in ke shi kike da shi, in kika zo na wuri kika yi magana, za a ce ba a yadda ba, amma in ta zo da kanta ta ji, yana da fa'ida. Kuma nan garin duk wannan abu ya kamata a ce insha Allah ta'ala akwai abubuwan da ya kamata ma da wanda suka shafi ma likitoci, wanda ya kamata a gayyace su su zo su yi muku bayani akan jinin nan, musamman wannan allura, me fa'idan ta da kuke yi, me fa'idan wannan maganin da ake sha dakatar da haihuwa ko kuma tsarin haihuwa, me illansa a shari'ar musulunci da kuma a lafiyar jikinki. Duk wannan abubuwan insha Allah ta'ala muna nan, amma abubuwa ne suke suna buƙatar tsari da kuma ba da haɗin kai. In dai ku za ku mu haɗin kai, mu mun yadda wannan aikin shine Allah ya halicce mu akai, shine sana'an da muka ɗauka cewar za ta kai mu duk inda muke ba mu tsammani. Saboda haka mu aikin da muke kenan, min ha khalaqnakum wa fiha nu'idukum. Yawwa, Ubangiji Allah ya saka muku alkhairi. Saboda haka in an zo sallah, tun kafin mu dawo ta islamiyya za mu sanar da ku, tunda dai yanzu kowace daga cikin ku mafi yawanci lambobin ku suna cikin WhatsApp ɗinmu na group ɗin islamiyya, da an sanar ga Facebook ana sanarwa, zai kai inda ake buƙata insha Allah ta'ala. To malama ke ji, na'am, alaikum salam. Mutumin da ba a gan shi ba, na'am. Eh, cewa masu shekaru irin nan suna mutuwa yanzu, idan matashi ne ya bace ba a gan shi ba.
Wato da yake na takaita bayanin ne, tunda ba abu ne mai yawan faruwa ba, amma yana da wato hukuncinsa na musamman da abubuwan da malaman musulunci suka faɗa a kai, wanda ake kira al-mafqud, har kan maganan gado na wanda ya ɓata, yaushe ne ake raban gadonsa, kuma in an yi raban gadon suwa ke ci, sannan akwai wanda za a sallama a ajiye sauran kayan har zuwa lokacin da zai bayyana. Yanzu misali, kamar yadda kika faɗa, matashi an san watakila lafiyayye ne, in dai ba kaddara ba na ajali irinsa, watakila ana sa ran zai shekara 80, wadda wannan ba kai ne za ka ɗauki wannan hukuncin ba, alƙali ne zai yi wannan hukuncin. Kotu ita za ta ba da wannan daga lokacin da aka kai mata ƙarar, wadda kuma galibi wasu daga cikin malamai suka ce daga shekara 4 in aka kai wa alƙali, to daga lokacin ne za a yanka. Watakila alƙali zai iya cewa to kamar wannan lallai daga nan zuwa shekara 40 ana sa ran wallahi zai mutu. To kin ga zaki sha zama. Na fawa suka ce kasa ko so insha Allahu a cikin bayanin da za mu yi idan muka zo maganan idda, akwai abin da ya shafi hukuncin matar mutumin da ya bata. Insha Allah za mu yi wannan bayanin.
Allah kai mu lokaci. Wa alaikum salam. Da ke da waye ne, malama Zainab? Sai waye nan wajen? Na ga wata daga hannu idan da hajiya. Ke kaɗai ce ko? Kika ce?
Malam, na ce to kamar
Shine aka ce za a yi bayani.
Za a yi bayani cikakken Allah yadda.
Insha Allah. Insha Allah. Na'am. Amin ya hayya ya qayyum. Na'am.
Mai takaba an ƙayyade mata cewa akwai iya adadin kitso da za ta yi?
Shin mai takaba tana iya yin kitso? Kitson na da adadi ko ranaku? Na'am.
Na so a ce kun tattara hankalinku akan abubuwan da aka ce mai takaba ta nisanci shi. Ita dai mai takaba ana buƙatar ta nisanci ado, sannan ta nisanci duk wani kayan ƙamshi wadda za ta yi applying ɗin shi kai tsaye zuwa ga jikinta ko tufafinta. Amma kuna je a cikin magana, a cikin karatu mun yi magana akan cewa ba gaskiya ba ne ba cewa mace ba za ta taje kanta ba. So mace za ta taje kanta, in ta kama za ta kitse kanta ko ta sa a kitse mata. To amma yanzu matar ta kaba, in kika yi ta kaba kika sa, kina ta kaba kika sa rimbon, wa kika ba haushi kenan? Eh, kika be da ma'ana. Amma akwai kitso wanda za a yi irin dai an yi dan kar kai yayi tsami. Sannan kuma babu wani kwanaki da aka ce sai a kwana kaza mace za ta yi kitso. Kin ga yanzu misali, wato matsalar kamar yadda malam ya faɗa, al'adu ne suka shiga abubuwan. Yanzu aya akwai wanda take kwana da wuka a gindin fulo. Ki yankiwa. To ina soyayya? Can nake baki ki dawo ba, ina can aka zo ɗaukan gawa, wasu mata har sumewa suke yi. Da fara na fita a baki tana wallahi wallahi, kuma ƙarya ne. Da zai miƙe ce na dawo, kafa mai kika ci ban baki ba. So babu wasu kwanaki da shari'a ta ajiye cewa sai a kwana kaza ko sai ya kai adadi kaza mace za ta yi kitso. Ya danganta daga buƙata. Na.
To Allah ya saka alkhairi malam. Ke ce ta ƙarshe. Na'am. Idan mace ta yi me? Eh, malam ya bayani da baki fahimta ba. Baki fahimta ba ne ko?
Eh, to bari in ƙara mata bayani.
Sai uwa.
Shi yasa shi ma wannan yana da alaka da darasinmu na bayan sallah. Yanzu misali a ce matar da mijinta ya rasu, ita ba ta al'ada. Daman matar da ba ta al'ada tana ta kaba ne da watanni. Yanzu inda za a sake ta, to za ta yi wata 3 ne. Za ta yi wata 3 ne. Saboda me? Allah maɗaukakin sarki ya ce wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhur. Ko saboda shekarunta ya wuce, ko saboda ƙanƙantan shekarunta. To amma ana samun mata haka a ɗabi'ance kwata-kwata ba ta al'ada? To ko ta samu matsala fa? Daga a sosai ta samu matsala mana. Ai mace ba ta zama mace ban ba ta al'ada. Sai dai kun san an ce wan nadiru la hukumu lahu. To yanzu misali ita yanzu da ba ta al'ada, to yanzu kin ga za ta yi ta kaba ne kamar yadda muka faɗa ɗazu da shekara wata 9 zaman ciki, tunda dai aure ta yi kuma an mu'amalci juna ba a san menene ba. Sannan wata ukun nan na iddanta, in ta cika wata 9 kuma sai ta yi shi daga baya. Wallahu alam.
Yanzu magana cewar mace da ba ta al'ada ana samu kuma lafiyan ta kalau, ke da ni ba za mu iya ba da amsa ba sai an tambayi ahalin zikiri, su ne likitoci. Shin a likitance mace da ba ta al'ada kwata-kwata, shin lafiya ne da ita? Ba illa ba ne? Waye likita a nan wurin? Na'am, na'am, alaikum salam. Na'am. Ok, suke ka kin ga wannan illan da ya kawo haka saboda sikila ce ita ko?
Saboda sikila ce kawo haka. Yauwa, to kin ga wannan illa ne. Yauwa, to kin gani yanzu illa ne, kin gani. To kenan wanda ba ta al'ada a je asibiti a bincika.
Sosai.
Ko akwai wata yarinya na sani, ya kai shekara 10, mata wani babban ɗan sanda ce, ya taɓa yin kwamishina na 'yan sanda a wani jiha, amma ya rasu, Allah gafarta masa. Yarsa ce kai budurwa, tun da ta balaga har ta fara jami'a ba ta al'ada. Abin ya zama to tashin hankali, ba taɓa ganin al'ada ba. Wallahi da Allah ya taimaka na ɗauko magariya ni mata addu'a, malam, ni ce ta sha ta shafa a mara. Tana sha ta shafa a mara, bai kai awa 1 ba sai ga al'ada ta zo. Na san yanzu akwai wata mata da in tana kallon mu za ta tuna da wannan, kilan ta manta. Mutumin ya ji daɗi sosai, ya yi ta mamaki, wai bi ka karanta? Ni ce Alkur'ani, ce Alkur'ani, ce Alkur'ani ne, kuma Fatiha ce da abin da ya sauka, ba wani abin. Saboda haka wani karan akwai jinnu yau, wani karan kuma akwai ciwo. In kun ga wani abu ya canza na al'ada, to a je asibiti. Kuma asibiti ba inda za a je a ba da magani ba, a bincike a san menene. Allah sa mu gane. Wannan shine. Na'am. 9 na jiran ciki ne a gani ko ciki ne sa al'ada bata zo ba, sai sa ka ce ai wata 9. Bayan wata 9 sai ta yi wata 3 na idda. Kin gane, shekara ɗaya kenan. To Allah subhanahu wa ta'ala ya saka malam da alkhairi da dukkan waɗanda suka zauna a nan, da waɗanda suka ba mu gudunmawa, da waɗanda suka yi mana addu'a a nesa da kuma kusa. Akwai wasu bayan Allah, wani ma ji da dare magana ce, malam, muna nesa daga wata jiha, amma muna sauraron dukkan karatukan ku. Wannan karatun za a yi shi ne lafiya ce sosai mana. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Ina muku wasiya, iyaye mata. Assalamu alaikum. Ina muku wasiya, ya ku iyaye mata, da ku yi tsoron Allah. Wasiyar da nake muku na farko, ku nisanci shirka. Duk wani abin da zai kai ya kawo na rayuwa, ku nisanci shirka. Wasiya na biyu, ku zauna da mazajen ku lafiya. Kuna ganin yadda ake mutuwa baktatan. Akwai wacce in miji ya rasu, kukan da take yi na abubuwa ne guda biyu: kukan ya mutu ana gaba. Akwai fa wadda mijinta ya mutu ne fa ba sa shiri. Yanzu ke kukan da kike, za a tambaye ki, murna kike yi ya mutu kin huta, ko kuma kina bakin ciki ya wuce kuna gaba, kuma ko da da ransa in kuna gaba ranar Alhamis ba za a karɓi aikin ku ba. Yanzu ya mutu, kun kwana da daddare kina gaba da shi, kina fushi da shi, kin tashi da safe an kai shi asibiti, an dawo miki da gawa. Ko kan bakin cikin ya mutu kuna gaba, ko bakin cikin mijinki da kike so ya rasu. Don Allah ku zauna lafiya. Wannan wasiya ce, saƙo ne nake baku. Sannan na uku, ku yi ƙoƙari ku kiyaye karatu, ku yi karatu. Karatu ba a barinsa sai an mutu. Ku rinka zuwa makaranta. Sannan ku zama to cikin shiri akan mutuwa. Kowane lokaci kuna cikin shiri. Shi kuma shirin mutuwa ba shirin kayan ɗaki ba ne, ba shirin kayan aure ba ne, shiri ne na aiki na alkhairi, aikin da Allah ke so. Gashi mun shigo ko za mu shigo kwanakin 10 mafi alkhairin kwanaki, za a fara kiran gobe. Duk abin da kika san alkhairi ne, yi ƙoƙari ki. Babban alkhairi, ki kiyaye farilla, sai ki biyo da nafilfili. In kina da hali, ki rinka yin sarka. In kina da hali, ki rinka karatun Alkur'ani. In kina da hali, ki yi ƙoƙari ki makanki wani alkhairi. Ina masu dukiya, ina masu arziki, in kina da dama ki fitar da gwalagwalan ki, ki yi sadakatar jariya, domin ba mamaki wa'annan goman farko da za a yi su ne na ƙarshen ki. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa saƙon ya kai. Ubangiji Allah ya muku albarka, ya saka muku alkhairi. Akwai dattawa irin su Hajiya Rabi, muna godiya, Allah saka muku alkhairi, Allah sa a gama duniya lafiya. Mun gode ƙwarai, Hajiya. Sannan ɗaliban makarantar mu, ranar Litinin da Talata za mu yi musaffa na Alkur'ani. Litinin, Talata, sauka biyu za mu yi. Za mu sauke ranar Litinin da an yi sallah asubahi za mu fara, sai mun sauke. Sannan ranar Talata ma haka, mamayen biyu. So da haka wadda ke da dama, in kina zuwa ki je wurin kwalliyanki da kitsan ki da lallen ki, ki je ki, ba mu hana ba, amma dai mu dai mun faɗa muku za mu yi sauka Alkur'ani. So da haka wacce take son ta samu lada, tana iya ɗaukar nauyin kayan abinci, musamman buɗe baki, domin za mu yi azumi.
Kuma za mu sha ruwa a nan insha Allah ta'ala. Ubangiji Allah ya saka muku alkhairi. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.